Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 39. Momi, ƙaddara ce, wallahi babu wanda ya isa ya kaucewa abin da Allah ya rubuta masa. Na san cewa dole rashi ba shi da daɗi, to amma abu mafi muhimmanci shine yana raye cikin ƙoshin lafiya. Allah da ya bashi shi zai ƙara bashi wata ta inda bai yi tsammani ba. Haba Husaina, wannan masifar ta yi mana yawa wallahi. Momi, ki yi haƙuri, sai mu yi ta gaya wa Allah, shine zai yi mana mafita. Daga haka ta juya ta kalli Daddy ta ce, "Daddy, ya jikin naka?" Amsawa ya da jiki alhamdulillah Husaina, wallahi sai kin gansa kamar mutanen kirki. Allah sarki. Wannan duk jarabawa ce, Allah ya mayar da alheri ya baka lafiya. Amin. Kin kira Aisha kin sanar mata halin da nake ciki? Wani irin mugun tsaki Momi ta doka sannan ta ce, "Wai kai ba za ka daina zancen Aishar nan ba? Yarinyar da kana cikin halin jimami da damuwa ta saka ƙafa ta wuce ta barka, shine har kake zancen ta?" Girgiza kai Husaina ta jin irin zancen da Momin ke yi na takaici. Daga nan ta zauna gefen Daddy tana faɗin, "Zan sanar mata, na fi son sai an sallame ka mun koma gida, ina tsoro kada hankalinta ya tashi. Amma dai Yaya Hafiz yana kan hanyar zuwa insha Allahu. In zubo maka abincin?" "Eh, me kuka zo da shi?" "White rice da stew, sai kuma tuwo daban." "Ok, to zuba min shinkafar, amma kar ki sa da yawa, kaɗan ya isa." Tashi ta ta zuba masa kamar yadda ya ce, ta zuba mishi nama sosai sannan ta tsiyaya mishi lemon Five Alive a glass cup, ta zauna a gefen shi. Ta miƙa mishi tana faɗin, "Humaira na makaranta, ka manta baka tambaye ta ba." "Haka ne, amma ba mantawa na yi ba, na san yanzu tana makaranta ne." Fira suka shiga yi sosai a hankali yana ba ta labarin abin da ya faru tiryan tiryan, yayin da Momi ke gefe zuciyarta kamar za ta fashe. Tsabar baƙin cikin motar da ya bari aka sace, sai kuka take kamar wacce aka yi wa mutuwa. Bayan Hafiz ya iso ɗin ne ya je ya ga likita ya biya kuɗin magani, sannan aka ba su sallama suka tafi gida. Tunda abin nan ya faru tsawon sati ɗaya Daddy bai san abin da yake masa daɗi a rai ba. Daman ga matsalar Ammi da ta ce wai ta aurar da Binafa ta gudu, to shin wai tun farko ma wace haukar ce ta ce mishi ya kore ta daga gidansa? Kwata-kwata bai yi tsammanin cewa za ta iya yin tunani irin wannan ba, domin ya ɗauka cewa har yanzu ciwon hauka yana damunta, wanda ba ta iya fahimtar komai. Ashe yana nan zaune ya sake baki ta gama aiwatar da gaban kanta. Saboda haka idan har bai yi saurin ɗaukar mataki ba, to tabbas ya san za ta iya aikata masa wata muguntar. Yasa yake ta neman ta ruwa a jallo domin ta riga malam masallaci. Yana zaune da dare kamar wasa Ado ya kira ya sanar da shi cewa aikinsa ya kammala, take ya ji kaso 60 cikin 100 na matsalolinsa ya tafi. Ba ɓata lokaci ya tura masa miliyan 10, rabin kuɗin da suka yi zai bashi akan zai turo masa da adres ɗin da ya ɓoye su Ammi a nan Gusau a yanzu, idan ya zo ya bashi su sai ya cika masa cikon kuɗin su su zama miliyan 20 kamar yadda suka yi. Bayan ya gama zayyane wa Momi ta fashe da wata iriyar dariyar nasara ta ce, "Alhaji, ina so a wannan karan Malaifa ta shiga haukar da ta fita bayan muni da hatsari. Dole mu salwantar da su da labarinsu da matuƙar dai kana so mu ci gaba da dawwama a cikin wannan daular arziki har jikokinmu. Ai tun farko ke ce kika ja mana duk wannan da ƙaramin tunaninki. Da a ce suna nan a tare da mu da yanzu duk haka bata faru ba." Wani irin hura hanci ta sannan ta jinjina kai ta ce, "To ai yanzu za a yi mai kankat. Gobe idan Allah ya kai mana rai, baƙin cikin da Mulaifa ta dasa min na hana auren Amir da Binafa, dole ita ma ta ɗanɗana kuɗarta." Haka suka gama firarrakinsu sannan daga ƙarshe suka je suka kwanta da zummar idan gari ya waye za su wuce Zamfara. Muna isa da kansa ya buɗe min ƙofa sannan ya kalle ni a hankali ya ce na yi addu'a kafin na sauko da ƙafata. Bayan na yi ya ja hannuna muka shiga cikin gidan. Gidan ya cuna wa gidansu Hajiyarsa da gidan da muka baro a Abuja nesa ba kusa ba. Duniya ce mai zaman kanta. Duk inda muka ratsa ni dai biye nake ina rayawa a raina cewa wai ni Binafa ni ce a nan? Allah mai girma, mai kuma juya al'amarin bawansa a duk yanda ya so. Bayan mun gama ratsa wurare sai ga mu a wani katafaren ɗakin bacci tangameme.
Mai ɗauke da duk wasu abubuwan buƙata na more rayuwa. Kallo na yayi a hankali ya ce, "Ki wanka ki huta, akwai kayanki a nan, komai da komai." Ya ƙarashe maganar yana mai nuna min wani closet da ke gefe na. Jinjina masa kaina na yi, sannan ya saka kai ya wuce. Wata ƙofar na nufa na buɗe ta, sai gashi na kuwa canka daidai, domin nan ne bathroom ɗin. Wato ba gidan ba, ba ɗakin ba, hatta ban ɗakin wani ƙamshi yake fitarwa na musamman kamar wani ɗakin bacci. Komai gashi nan gwanin burgewa. Wanka na yi domin a gajiye nake sosai. Bayan na fito na zo jikin vanity mirror na tsaya na shafe jikina da mayuka da turaruka masu daɗin ƙamshi, sannan na je closet ɗin na ɗauki wata rigar roba doguwa marar nauyi na saka. Sai da na saka na gane ashe bakin knee ɗina ta tsaya bata sauka ƙasa ba. Har na yi nufin canzawa sai kuma na ga wani hijab har ƙasa da hular shi mai kyau na saka. Na zo inda na ga an zagaye an saka dim light na da sallaya na gabatar da sallar asuba, sannan na je kai tsaye na kwanta. Idona har wani yaji suke min a lokacin tsabar yanda na gaji. Shi kuwa wani ɗakin ya buɗe ya shiga yayi wanka ya fito yayi sallah, sannan ya ɗauko wayarsa ya kunna ta ya shiga karanta text ɗin su Labiba a natse wanda suka kashe masa jiki gaba ɗaya ya kasa wani kataɓus. Bayan ya kammala duba saƙon ya sake kashe wayar, sannan ya janyo wata kwamfuta ƙarama ya fara aiki a cikinta na tsawon lokaci wanda yana yi yana tunawa da ni. Har na gama baccin na tashi bai dawo ɗakin ba a lokacin har misalin 11 na safe. Bayan na tashi na cire hijab ɗin na koma jikin kaceciyar windon na tsaya ina hango manya-manyan gine-gine gwanin burgewa. A hankali na ji takunsa a bayana domin ko ban waigo ba na san cewa tabbas shi kaɗai ne wanda zai iya shigowa nan direct. A hankali na waigo na gansa sanye cikin wata casual white shirt da black trouser. "Ina kwana?" Abin da na iya furta masa kenan tare da yin ƙasa da kaina, domin wani irin nauyinsa ne ke ɗawainiya da ni a duk lokacin da muka yi ido biyu da shi. Murmushi ya sakar min tare da ƙarasowa ya rungumo ni a jikinsa muna facing window a tare. A hankali ya ce, "Ban taɓa tunanin cewa rayuwa za ta bani irin wannan damar ba, Binafa. Wannan gidan da kike gani shine duniyata wacce babu kowa a cikinta sai ni da masu aikina. Amma a yau sai ga ki a ciki a matsayin matata wacce ta zamo tsani ta kuma bani hope ɗin rayuwa a karo na biyu. And from now on, every sunrise, every night, every heartbeat and every dream will begin and end with only you beside me." Lumshe idanuwana na yi a hankali ina ƙara saukar da kaina akan ƙirjinsa. Tabbas ina jin wani sabon abu na daɗa wanzuwa a hankali cikin zuciyata game da wannan mijin nawa da na aura saboda ceto rayuwarsa. A duk lokacin da ya furta kalmar godiya a gare ni ko kuma kalaman ƙwarara gwiwar da ya samu saboda ni, sai in ji gaba ɗaya na shiga wani yanayin farin ciki tare da jin natsuwa a cikin ruhi da sassan jikina. Mun jima a tsaye kowa na jin sabon abu na masa tartsatsi a cikin ƙirji, sannan daga ƙarshe a hankali ya jiyo ni ina fuskantar sa ya ce, "Kin yi wanka?" Jinjina masa kaina kawai na yi ina ƙara yin ƙasa da kaina. Da kansa ya buɗe ya ɗauko min wata abaya baƙa da gyalenta ya bani ya ce, "Ki shirya mu fita waje." Wani tsiltsil na yi da ido ina kalle-kalle ganin yadda ya ja tunga ya tsaya yana kallo na, to nufinsa in saka kayan a gabansa ko me? Ya dai? Ƙara ƙasa da idona na yi domin ina da buƙatar undies maimakon ya yi avoiding ɗina kamar yadda ya saba, sai bai yi hakan ba. Ganin yadda na tsaya ya sa ya sake kallo na ya ce, "Do you need something?" Dama ina sa undies before na saka wannan ɗin. Buɗewa ya yi ya ɗauko sabon pant da bra, sannan ya ɗauko skirt ya miƙo min. "Wayyo Allah na ni." Abin da na furta kenan jin yadda zuciyata ta yi wani irin tsalle har ban san lokacin da na sauke kaina a ƙasa ba tare da maƙale hannuna. "Binafa," ya furta sunana cikin wata irin muryar da ta ƙara hautsina wani abu a cikin ƙirjina. Maimakon ya ƙyale ni sai wani janyo ni ya jikinsa yana faɗin, "Why are you shy? Hmm? Kin manta cewa ni ɗin mijinki ne kuma ke ɗin matata ce? Oh, come on dear. Ke fa kika yi min alƙawarin za mu haifi yara masu yawa, ba haka ba ne kenan?" Fuskarsa ya kawo saitin tawa wanda har muna iya jiyo numfashin juna da ni da shi, ya ƙara saukar da murya yana faɗin, "Ki amsa min, ba haka ba ne kenan?"
Ba shiri na rumtse idanuna a raina ina faɗin, "Inna lillahi, ya Allah, wannan mutumin ya gama da ni a yau. Me yasa ba zai ji kunyata kamar yadda nake ji game da shi ba?" Jin saukar leɓɓansa a kan nawa shi ya dawo da ni daga duniyar da na shiga. A daburce, jiki na rawa na shiga neman zamewa, amma kuma hakan bai hana shi aikata abin da ya fara ba, sai ma ƙara saukar da hannunsa da ya yi zuwa waist ɗina, giving him more access to my lips. Hankalinsa kwance ya shiga kissing ɗina gently har zuwa wuyana, wanda shi kansa na lura yanayin jikin shi ya ɗan sauya, yana shaking a hankali, da alama shi ma karonsa na farko kenan. Saukar ɗumin hawaye na akan fuskarsa ya sa ya janye bakin nasa still da idanuwansa da suka canza launi. Ya kalle ni yana jinjina kansa, muryarsa cikin wani irin yanayi ya ce, "Na yi laifi ne Binafa, har da kuka haka? To ki yi haƙuri, amma ba na son kina jin kunya because now we are one." Yana gama faɗar haka ya saka yatsa ya goge min idona, sannan ya ja hannuna ya kai ni gaban kayan ya ce na ɗauki size ɗina na saka. Jiki a sanyaye na miƙa hannu na ɗauko wasu, kafin ya yi wani yunƙuri na shige can ciki ta yadda baya iya hango ni na tsaya na saka a gaggauce. Ƙirjina ne ya buga tuna cewa to ai rigar tana kan gadon, kuma dole sai na fito zan iya sakawa. Sannan a inda nake ɓoye only inners ne a ciki. Ganin da gaske ba zan fito ba ya sa ya miƙa hannu ya ɗauko rigar ya miƙo mini yana faɗin, "Karɓi." Bayan na saka na fito, na je jikin mirror na naɗa belt ɗin, sannan na matso inda yake, wanda har yanzu ƙirjina bai daina ɗagawa ba. Bai ko kalle ni ba kamar yadda ni ma ban kalle sa ba, ya ja hannuna muka fita inda ma'aikatan gidan ya shiga introducing ɗina a wurinsu. Bayan ya gama muka je dining room muka yi breakfast. Muna kammalawa ya je ya shirya muka fita. Ban san a ina muke ba sai da na ganni a asibiti inda aka ɗebi jininmu da ni da shi aka tafi wurin gwaji. Ina nan zaune wani kyakkyawan ofis ina kallon drama a TV, duk da dai cewa kallon kawai nake, amma abin da ya yi min ɗazu ya yi matuƙar tsaya min a zuciyata ba kaɗan ba. Kwata-kwata ban sa rai da tsammanin cewa haka yake ba, amma an ce baki shi kan yanka wuya. Sai yanzu na yi nadamar furta masa cewa wai za mu haifi yara. Kai Binafa, in dai ciwon baki ne ai gobe sai in ƙara yi. Hannu na kai akan bakina a hankali ina shafa leɓɓana, lokaci ɗaya ina jin kamar yanzu ne abin ya faru a tsakaninmu. Har yanzu ban daina jin abin a ƙwaƙwalwata ba domin ya shige ni ba kaɗan ba. "Wuyana fa," na faɗa ina mai ƙara kai hannuna inda ya sumbata a wuyana tare da lumshe idona. Wallahi na ji kunya, na ji kunya sosai, kamar ƙasa ta tsage in shige ciki haka na ji. Jin an turo ƙofar ya sa na yi saurin shiga taitayina tare da saukar da kaina a ƙasa. Waya ya miƙo min kurum ya juya ya fice. Wayar na kai kunne na ganin tana kan kira na ce, "Hello Ammi." "Na'am Binafa, da fatan kun isa lafiya." Cike da mamaki na ce, "Dama kin san cewa za mu zo nan kenan?" "Eh mana, ya sanar mana yanzu ma shine ya kira ni ya ce kina son magana da ni." "Allah sarki, ina Baren?" "Baren yana makaranta, an kai shi tun jiya. Yanzu ni kaɗai ce a gidan sai masu aiki, amma dai Hamza ya dawo nan da zama." Wata irin dariya na yi ta jin daɗi na ce, "Ammi, yaya Hamza fa kika ce? Don Allah ina yake?" "Sun fita tare da dakta, zai karɓo min saƙo." "To ina su ya Jafaru?" "Jafaru yana makaranta, su Fakiya suna Gusau." Fira muka sha sosai, inda a nan ne ta bani labarin yadda suka yi da Uncle Ismail da yadda ta ce a yi da kuɗin, duk yadda ta wani zage tana shaida min irin halin da Anta Hassana ta shiga, ni wallahi ko kaɗan bata bani tausayi ba sam. Yanda nake jin tsanarta a zuciyata, duk abin da zai same ta ba zan iya tausaya mata ba. Dama masallaci ta kai kuɗin ta ce a yi wa Abbi addu'a da ya fi baiwa Anta Hassana da ta yi. Bayan mun kammala, kamar an ce na shiga gidan lambobi kawai na ga namban Anty Labiba. Aiko jiki na rawa na kira ta, muka sha firar mu da ita kamar wani abun bai faru ba, har da tsayawa ta yi ta ƙara bani shawarwari. Haka nake ganin rayuwata kamar ta Anty Aisha da Momi Samira wurin baiwa mutum shawarwari akan zamantakewa da sauran wasu al'amuran rayuwa. Bayan na kammala, ina nan zaune ina kallon TV sai gashi ya shigo, hannu kawai ya miƙo min alamar in zo mu tafi. Ganin hakan ya sa na miƙa masa hannun don kada ya ce zai min wani abu idan na yi masa gardama. Gefen su Daddy kuwa washe gari da sassafe suka shiryo daga shi sai ita bayan sun bar Humaida a wurin Husaina da Biba.
Sun shiga mota kenan direba ya tayar, sai gashi an ce Daddy ya yi baƙi a bakin gate. Cike da mamaki ya ce, "Baƙi da sassafen nan? Je ka ce su shigo." Daga haka ya waiga gun Momi ya ce, "Bari in je in ji su waye ke nema na." Wasu mutane ne su huɗu shirye cikin shigar suit baƙaƙe suka shigo tare da shi. Tare da bashi hannu suka gaisa, sannan ɗaya daga ciki ya ce masa cikin harshen Turanci, "Daga hukumar cibiyar kasuwanci ta ƙasa muke, mun zo ne domin isar da wannan muhimmin saƙon gare ka." Hannu ɗaya daga cikinsu ya tura aljihu ya ciro envelope ya miƙa wa Daddy, sannan suka yi masa sallama suka fice. Hannu na rawa ya buɗe envelope ɗin ya ciro saƙon takardar da ke ciki ya fara karantawa cikin harshen Turanci kamar haka. Hukumar Kula da Harkokin Kasuwanci ta Ƙasa, Federal Business Commission, Office Block 48 Commercial Avenue, Garki, Garki 2, Abuja, Nigeria. Zuwa ga Alhaji Mudassir Wazir Katampe Expansion, Abuja, Nigeria. Subject Matter: Sanarwar rufe dukkan harkokin kasuwancin marigayi Dr. Bello Wazir na ɗan lokaci. Wannan takarda ce daga Hukumar Kula da Harkokin Kasuwanci ta Ƙasa, FBC. Dukkan kadarori kamfanonin kasuwanci da suka kasance ƙarƙashin sunan marigayi Dr. Bello Wazir. Bayan ƙarar da aka shigar da sunanka da kuma bin ƙa'ida da ke cikin Dokar Kula da Dukiyar Masu Kasuwanci, sashi na 12 sakin layi na B, hukumar ta yanke hukuncin cewa dukkan ayyuka, kasuwanci, asusun kuɗi da ma'amalolin da suka danganci sunan marigayi Dr. Bello Wazir an dakatar da su na wucin gadi, wanda ba za a sake buɗe kasuwancin ba, saka kuɗi ko cirewa, canza sunan wani abu ko sauya masa fasali ko ci gaba da gudanar da kowanne daga cikin waɗannan kasuwanci ba har sai an samu rubutacciyar amincewa tare da sa hannun matarsa da 'ya'yansa biyu na cikinsa, wanda sai hukumar ta tabbatar da sahihancinsu. Wannan mataki na nufin tabbatar da gaskiya, adalci da bin ƙa'idojin doka wajen tafiyar da kadarorin marigayin. Idan kuma aka yi yunƙurin buɗe ko yin amfani da dukiyar kasuwancin ba tare da izinin hukuma ba, hakan zai zama an karya doka kuma zai jawo hukunci daga sashen shari'a na hukumar mai tsanani. Kuma kai ma za a rufe komai naka tun daga kan asusun banki, gidaje, motoci da ba za ka sake amfani da komai ba har sai an gama binciken da ya kamata. Ana roƙon haɗin kai da fahimtar ka domin gudanar da wannan tsari cikin lumana. Signed by Barrister Mr. Edward Jonathan, Daraktan Sashen Doka na Bin Ƙa'idoji na Hukumar Kula da Harkokin Kasuwanci ta Ƙasa, FBC. Hannu ya saka ya dafe kai tare da ƙwallara wani irin gigitaccen ihu yana faɗin, "Wayyo, ya shiga uku, ya lalace, asirinsa ya tonu shi Mudassir. Ku nemo min Mulaifa, don Allah jama'a ku nemo min Mulaifa ta saka hannu ita da yaranta." A gigice Momi ta ɓalle murfin motar ta fito, amma kafin ta ƙaraso har ya faɗi ƙasa ya suma. "Alhaji, menene lafiya?" Momi ta faɗa tana mai tallafo shi zuwa jikinta a gigice. Da gudu Husaina ta fito ita da Humaida da Biba suna rige-rigen isowa wurinsu. Takardar Husaina ta riƙa jiki na rawa ta shiga karantawa. Tana cikin karantawar bata ƙarasa ba ta ji wani sabon gigitaccen ihun Momi ya sake karaɗe mata dodon kunnenta da cewa, "Jini, Husaina, kalli jini ta baki da hancinsa. Wayyo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan wace iriyar baƙar wasiƙa ce aka ni kam Zaliha na shiga uku na." Da sauri Humaida ta ƙwala kiran Ilyas da ke mota yana jiran su ta ce, "Ilyas, please yi sauri ka kawo motar a nan mu kai shi asibiti." Cikin azama suka tallafe shi tare da mai gadi da wani mai aikin share-sharen gidan wanda suke kira cika aiki suka sanya shi a mota. Momi, Humaida da kuma Husaina suka yi asibiti da shi cike da tashin hankali. Suna isa aka kwashe shi zuwa emergency unit yayin da suka yi cirko-cirko a reception ɗin suna ta koke-koke. Husaina na cikin waya da Hafiz ta ji muryar Momi a raunane ta ce, "Husaina, wai meye ne aka rubuta a wannan takarda? Kin kama abu kin rufe, kin riƙe kuma kin ƙi ki faɗa min me aka rubuta a ciki." Tana yi tana share hawayenta ta kalle ta a raunane ta ce, "Momi, ki kwantar da hankalinki, ki bari a fara shawo kan matsalar Daddy tukun." Cikin kufula ta kalle ta cike da masifa ta ce, "Ƙaramar yarinya kika mai da ni ko me? Ki faɗa min me a ciki ko ki bani na karanta da kaina." Miƙa mata takardar ta yi tare da faɗin, "Kafin ki karanta Momi, ina baki shawara ki zama mai tawakkali da mai da al'amarinki ga Allah."
Wani ɗakin muka ƙara shiga a tare, sannan suka ce ya ɗan jira a nan. Sai aka shiga da ni wani consulting room, daga ciki aka ce na hau gado. Ni dai ina biye aka min duk abin da za a min, sannan daga ƙarshe muka fito. Nan muka fa ƙara jira da ni da shi na kusan wasu mintuna 30, wanda daga ni har shi ɗin babu wanda ya wa wani magana. Sannan daga ƙarshe aka kira shi ya shiga wurin likita, sai gashi ya fito ya ja hannuna muka fito, muka shiga mota muka fara tafiya. A hankali ya ja hannuna ya saƙala cikin nashi, yana jinjina kansa. Cikin kamilalliyar muryarsa mai cike da ƙwarin gwiwa ya fara min magana da cewa, "Binafa, you are young and I am older. Tazarar da ke tsakaninmu tana da yawa sosai. Komai a rayuwa yana da sanadi da dalilin faruwarsa. I have met a lot of women masu shekaru, matsayi da girma, but gaba ɗayansu babu ɗaya da Allah ya rubuta cewa zan rayu da ita tun ina da ƙananan shekaruna har na kawo yanzu. Bayan na cire rai sai ga kin shigo rayuwata a lokacin da rai bai tsammata ba. And with all this, I don't want any mistake or regret between us in our marital relationship. That is why we have done this medical checkup, and alhamdulillah, all the results show that we are perfectly healthy. But abin da likita ya bani shawara a kai shine, since akwai tazarar shekaru a tsakaninmu, wai I should take things gently. But kin san me na faɗa masa, Binafa?" Ɗan rausayar da kaina ne gefe, ina jin yadda zuciyata ke wani irin pumping dangane da irin zantukan da yake mini masu neman su zautar da ƙwaƙwalwata. Ni fa Binafa ce ba wata ba. Amma ji irin abin da yake faɗa min don Allah, sai ka ce wani wanda ya samu tsararsa. Ƙoƙari nake in yi digesting komai a hankali ta yadda zan ƙara fahimtar maganganun nasa da yake faɗa min, amma kuma jin na yi shiru ya sa shi matsowa da fuskarsa a hankali saitin fuskata ya ce, "Binafa." Waigowa dai a hankali na kalle sa, sai kuma na saukar da idona ƙasa. A gaskiya ina cikin wani yanayin da ban san ma ta yadda zan fara bayanin abin da nake ji ba a wannan lokacin, domin kwata-kwata na kasa amsawa. Wasu abubuwa nake ji a ƙirjina har zuwa cikin ƙwaƙwalwata. "Kin ji me nake cewa?" Murya can ƙasan maƙoshi tamkar wacce aka shaƙe na jinjina kaina a hankali na ce, "Eh." Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.